Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar uwa babi na biyu. Ya katse min tunani da tambaya, "Baby, ya sunanki na gaskiya? Saboda ko sunanki ni ban sani ba. Yanzu da na yi sallama da Abba na ji yana cewa baby. Na ce Amira, amma na asalin gaskiya Rabi'atu. Sunan maman abbanmu ne sai ake ce min Amira. Baby kuma ummanmu take faɗa min sai kuma ya rinjaya." Ya numfasa, ni ma dai bebin ya fi min daɗi, amma zan kira kowanne in na so ko? Na ɗaga kai alamun i. Ya yi gyaran murya, "Baby, gaskiya ina son ki kamar yadda na faɗa ɗazu. In har kina so na to aure ya kawo ni kamar yadda na faɗa wa Abba ɗazu. Sannan ba zan ɓoye miki komai ba, ina da yara uku, duka mata, kowacce mun rabu da mahaifiyarta." Saboda me? Na jeho masa tambaya ba tare da na sani ba. Ya ɗan yi jim sannan ya ce saboda Allah, kar ki damu. Sannu za ki san komai. Ya ci gaba, ni ƙaramin ɗan kasuwa ne. Ina tsare shagon mai gidana a kantin Kwari. Fatan kin fahimta. Na ɗaga kai tare da faɗin hmm. Take zuciyata ta sare kuma ta soma tuhumarsa. Mata uku kuma ba ko ɗaya yanzu? Gaskiya ya kamata in san dalili. Ya katse min tunani da cewa baby, ta bakinki nake son ji. Ko kina so na kuma zaki iya aure na? Ni dai komai naki ya min. Na numfasa cikin sanyin jiki na, to gaskiya ni dai ban sani ba ko ina son ka. Domin ban taɓa samun kaina a cikin shi ba. To ban san yaya yake ba. Sannan magana aure Allah shine mai ƙullawa. In har ya ƙaddara kan zan amsa hannu bibbiyu. Ya ce har yanzu dai ban samu amsa ba. Amma zan baki zuwa jibi ki yi nazari kuma ki ƙoƙarta ki gano ko kina sona. Na ce to na gode kuma zan yi yadda ka ce. Ba ni lambar wayarki zan kira kafin jibin, in ji wannan sassanyen muryar. Na ce sai dai in baka ta umman mu saboda har yanzu Abba bai san min ba. Ya ce sai mun gama walimar saukar Ƙur'ani. Ya ce to ba ni tata ɗin. Na faɗa masa sai ya yi flashing ya ce in kin shiga sai ku yi saving domin in na kira kai tsaye kin san ni ne. Na ce to, ya ce ni ne ɗan auta a gurinta kuma ni kaɗai ne namiji. Ni kaɗai ne namiji yayin da duka huɗu duk mata. Yayi Zainab ce babba sai Maryam, Aisha da Fatima duk suna aure a nan cikin gari. Na ce masha Allah ka ji daɗin ka. Ni kam bani da yaya, hasali ma ni ce ‘yar fari sai ƙannena uku. Jamila da Jafar da kuma Habu sai wanda za a haifa mana yanzu. Ya ce Allah ya sauke ta lafiya. Dama ina ganin Abba na raya a zuciyata cewa ƙila ke ce ‘yar shi ta fari. Na ce amin. Gani kai ba tsoho ba ko? Na tambaye shi ina yar dariya. Ya ce eh mana, shi ma cikin dariya ya amsa. Na ce haka in 'yan makarantar mu suka zo sai su ce wai umman mu antin mu ce. Muka ƙara yin dariya tare. Ya ce to ni dai bari in zo in tafi kar dare yayi sosai. Na kalli kekensa na ce dan ma kana da abin hawanka balle ma ka ce za ka rasa ɗan sahu. Ya ce haka ne. Na ce ka gaida Hajiya da kyau. Ya faɗaɗa fara'a zan faɗa mata insha Allahu. Shi ne ya nannaɗe tabarmar ya tako har bakin soro yana faɗin in gaida su Umma. Har tsakiyar dare bacci ya ƙi zuwa min sai juyi nake akan 'yar katifar mu. Jamila tana ta baccinta. Tufka nake ina warwara abu biyu ke ɗaga min hankali. Menene dalilin rabuwa da matarsa? Kuma komai nasa dole sai Hajiya ta sani? Zuwa yanzu na san cewa Hajiya dai ba matarsa ba ce. Ko dai mahaifiyarsa ko kuma uwar ɗakinsa. Da safe ina raba mana abin karin awarace da koko duk muna tsakar gida har da abbanmu. Umma ta dube ni, ke kuma lafiya duk jikinki a sanyaye? Na ce lafiya lau, kawai yau kasala nake ji. Ta dubi abbanmu ta ce abban baby ka ce ka yaba da saurayin nata jiya? Ya ce gaskiya Salamatu na yaba sosai, in har sun daidaita zan yi farin ciki. Domin alamu sun nuna shi mai hankali ne. Umma ta ce to ɗan unguwan nan ne? Ya ce a'a, ya ce min shi ɗan gama ne. A can aka haife shi amma yanzu suna nan. Haka ko gurin Jambulo ne? Ya ce da ɗan gidansa a gurin da ya gina suna zaune da mahaifiyarsa kuma ya ce a Kwari yake tsaron shagon wani mai gidansa. Amma ya ce asali su ‘yan Gaya ne. Umma ta ce to Allah ya daidaita su. Ni dai ban ce komai ba, mutumin ya maƙale a zuciyata. Duk yadda na auno matsaloli sai zuciyata ta kawo wani uzuri ta wanke shi. Haka nan har na je makaranta na dawo ina tunanin Aliyu Shamaki. Da dare muna iya hira da Umma ta tambaye ni da cewa ni ko baby mutumin nan yayi miki kina ganin cewa zaki iya auren shi? Na ce to amma ni dai ina ta wasuwasi. Game da me? Ta katse ni da tambaya.
Na ce aurensa uku duk sun rabu da matan. ‘Ya'yansa uku duka mata, kuma duka sunan mahaifiyarsa ya saka. Sai ina jin tsoro ko mahaifiyarsa ce ba ta barin matan. Umma ta ce kar ki fara lamarinki da zargi. Tabbas dole ki damu game da rabuwa da matansa. Shawarar da zan baki shine ki sa hankalinki sosai ki gano rauninsa da fushinsa. Ta haka za ki iya samun zaman lafiya da shi. Baby, a irin tarbiyyar da nake baku, ina sa rai ko mutum yana fidda wuta ta baki don bala'i za ki iya zama da shi. Haka duk wata kissa ko kisisina ko shirka bai kamata ki jiɗar ba. Na yi ‘yar dariya, haka ne Umma. Wayar Umma ta yi ringin, Jamila ta ce yayi baby, lambar jiya ce da kika ajiye. Gabana ya faɗi har da juyar ciki. Take na ji ban ɗaki kawai nake son shiga. Na amshi wayar na shige ɗakin Umma. Ina jin shi yana sallama. Sai da na zauna sannan na amsa sallamar da wata murya da ban san ina da ita ba. Na gaida shi ya amsa, na tambayi Hajiya da yara. Ya ce duk suna lafiya. Ya ce shine ko ki kira ni ki ji ya na je gida. Na ce to ka yi haƙuri, amma gaskiya na so in kira ka sai kuma na yi tunanin kar kana kan kekenka kuma in tsaida ka. Har kuma bacci ya ɗauke ni. Ya numfasa, to na amshi uzurinki. Amma ya kike gani zuwa yanzu a zuciyarki? Zuciyarki ta kuwa fara sona? Na kwanta tare da ƙara manna wayar a kunne na. Ba zan iya tabbatar da haka ba yaya, sai dai ka faɗa min yaya son yake ko zan gane. Yayi ‘yar dariya, ba ni labarin bayan rabuwa, kin tuna da ni? Sau nawa kina tuna hirar mu? Wacce a ciki? Na numfasa. Gaskiya na tuna ka sosai, amma ban lissafa daɗin ba. A hirar mu dai na fi tuna batun aurenka guda uku, sai in ji fargaba. Ya ce alhamdulillah baby, kin fara suna. Kar ki damu da maganar matan da na rabu da su ko tunanin dalilin rayuwarmu. Zai fi kyau ki mai da hankalinki akan irin rayuwar auren da za mu yi. Zan zo gobe ki tanaji labari mai daɗi da zaki bani. Na ce to insha Allahu, Allah ya taimaka, a gaida Hajiya zan faɗa mata. Yaran ki fa? Cikin sauri na ce a gaida min su don Allah, ko da ban san sunayensu ba. Ya ce haka ne, ban faɗa miki ba. Dukkansu sunansu Zina. Kamar yaya? Na tambaye shi cikin rashin fahimta. Ya ce ƙwarai kuwa, duk sunan Hajiya suka ci, amma kowacce da laƙaninta. Babbar Mima, mai binta Mama Bina, sai ƙaramar su Anisa. Na sauke ajiyar zuciya, gaskiya abin ya burge ni, kuma har na ji ina son in gansu. Kar ki damu ke da 'ya'yanki, kuma ke ma za ki haifa mana wata Zina ɗin ko? Kunya ta sa na yi saurin faɗin sai da safe. Na kashe wayar sannan na yi rigingine a gadon. Ina jin farin ciki gami da fargaba, dole in yi magana da Umma. Kamar kullum ya zauna a gefe yana jan carbi, yana jiran Hajiya ta gama addu'o'inta kafin ya gaida ita, kuma su yi ‘yar hirar da suka saba. Bayan ta kammala suka shafa tare, ya matsa gabanta sosai ya rusuna ya gaishe ta. Ta amsa tare da kai hannu ta shafa masa kai, tana faɗin Allah ya albarkaci rayuwarka da ‘ya'yanka, ya yi albarka a cikin nemanka, ya albarkaci abin da za ka samu. Allah ya tsare ka daga dukkan sharrin mutum ko aljan da duk wani abin ƙi. Shi kuwa yana ta maimaita amin. Bayan sun kammala sai ta gyara zama sannan ta ce, jiya maman Sani ta zo game da maganar abincin sadaka na ranar Juma'a. Wasu abubuwan sun ƙare. Na ce ta lissafi kamar yadda aka saba. Kuma ina son wannan karan za a saka sunan mutum 100 akan sallah yara marayu. Sai mu ba Zina Foundation dama su nemo yaran da suka dace da buƙatar tallafin nan a ba su. Sannan ɓangaren kayan ɗakin Amina ta kawo sunan mutum biyu kuma sun gama bincike, tabbas yaran mabuƙata ne, duk marayu ne. Na ce ta je Gandu su yi magana a Zina Furnitures da manajan kamar dai kowane lokaci. Ya ƙara yin ƙasa da kai cikin girmamawa. To Hajiya, duk yadda kika yi daidai ne. Ta dubi fuskar shi. Baka sanar da ni ko ka tattauna da yarinyar nan ba. Eh, na samu ganin mahaifinta kamar yadda kika bani shawara, kuma ya min 'yan tambayoyi kafin daga bisani ya shiga ya turo ta. Kamar wace tambaya ya yi maka? Eh, ya tambayi unguwarmu sannan ya tambaye ni game da addini da sana'a da aƙida. Ya gamsu duk da ce masa da na yi ni yaron shago ne. Ya ce buƙatar kawai a ce da sana'ar komai ƙanƙantar ta, Allah shi ne mai buɗawa. In yi magana da ita in har mun sasanta ya bani ita. Hajiya ta ɗan yi jim sannan ta ce mecece hikimarka ta ɓoye matsayinka? Ya gyara zama. Hajiya, ina son in samu soyayya ta tsakani da Allah ba ta abin hannuna ba. Ina son in shimfiɗa sabuwar rayuwa ba irin ta baya ba. Sai ɗan murmushi cikin ƙasaita ta ce wannan yaro na ne. Tabbas akwai hikima a cikin abin da za ka yi. Na amince da haka. To ita yarinyar ta ƙarfe ka, yaya kuka yi?
Ya sunkuyar da kai, to har yanzu dai ban same ta sosai ba. Na yi mata uzuri, yarinya ce sosai, yanzu ne za ta gama sakandare, su za su yi sauka a islamiyyar su. Hakanan kuma ni ne saurayinta na farko. To ta kasa gane ko tana sona. Hajiya ta yi shiru cikin nazari, sannan ta ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Za mu ci gaba da addu'a. Ya ce amin, ina godiya sosai. Haka suka kasance cikin tattaunawa har zuwa lokacin da Juma ta shigo tana jera flax na kosai da dankali da wainar ƙwai da na ruwan zafi, ga kunun gyaɗa ga kuma kayan shayi. Shamaki da kansa ya haɗa wa Hajiya shayi mai kauri kamar yadda ta buƙata. Ya shirya mata komai sannan ya saka abin da kanshi ke so. Ya shiga ci suna ƙara tattaunawa. Mamakin kansa yake yadda ya ƙosa dare ya yi wannan murmushin da yake yi in yayi shiru. In yayi shiru ya sa yaran kantin suka soma tsegumin cewa mai gida ya faɗa soyayya. Musun da suka yi ya sa ɗaya daga cikin yaran mai suna Ɗahiru ya ce bari ya gwada shi in har haka ne zai gane. Ya kunna waƙar Hamisu Breaker ta soyayya. Ya je ya zauna a bakin ofis ɗin yana ci gaba da sha'anin gabansa. Daga ciki kuwa Shamaki ya yi tsam da ransa yana sauraron yadda mawaƙin ke yin falsafa a kansu. Sai kawai ya ƙwala wa Ɗahiru kira. Ya amsa ya shigo cikin girmamawa ya ce ga ni Alhaji, wai ku ba kwa rabo da jin waƙa ne? Duk da ita wannan na ji ta yi daɗi da ma'ana, amma waye ya yi ta ne? Tura min ita a waccan wayar in yi wani nazari a kanta. Ya ɗauki wayar ya fita ya je yana ba su labari suna dariya. Ranar haka ya yini jin waƙar. Da yamma ya kira Malam Bala direbansa ya ce a wanke mota zai fita bayan isha'i. Ya kuma fara lissafin zai bi ta Zina Store ya kwashi alawoyi ya je Zina Factory ya haɗa mata kayan ƙwalam na snacks. Ka manta gurin wa zaka kuma ka manta gurin wa zaka kuma wane matsayin kake a idonta? Zuciyarsa ta jeho masa tambaya. Ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce sai dai in nemi ɗata ko yalo. Ɗan tsaki ya saki sannan ya yi maganar da ƙarfi, ayaba da lemo zan siya. Hassan da ke cikin ofis ɗin yana rubuta wani rasid ya ce karɓowa za a yi Alhaji? Ya dubi Hassan, me na ce? Ya ce na ji kana maganar ayaba da lemo. Ya yi ɗan tsaki, eh da za a karɓo ne amma bari sai na fita sai in siya kawai. Ni kam kafin isha'i na shirya tsaf, ba sallah zan yi ba don haka na kame ina jiran zuwansa. Gabana kuwa sai faɗuwa yake ina ayyana yadda zan ji idan mun kasance muna hira. Ina ta baiwa kaina shawarar ya kamata a ce in zaɓo kalamai in zan furta masa, sannan kuma kar in yi masa magana da irin muryar da nake yi wa kowa. Hakan zai sa in ƙara burge shi. Take na gamsu da hakan kuma na yadda shi na musamman ne. Shamaki ya wahala kafin ya samu kayan da za su nuna shi a talaka. Su ma dai yadi ne fari mara nauyi, yana da mugun tsada, amma ba kowa zai iya gane hakan ba sai wanda ya san kayan. Ya zube wayoyinsa guda huɗu a kan gadonsa, sannan ya saka mai boturan wanda ya sa wa sabon layi domin ita kaɗai a aljihu. Agogo da zobe na azurfa duk ya zube su ya nufi sashen Hajiya. Ta ƙare masa kallo sama sama da ƙasa sannan ta amsa gaisuwarsa. Ya ce zan je gurin Rabi'a ne kamar yadda na sanar da ke tun shekaran jiya. Ta ce na fahimta, ka je Allah ya ba da nasara kuma ka ce ina gaishe ta. Sannan ka tabbata ka samu zuciyarta a yau domin na lura kana matuƙar santa. Allah ya yi muku albarka gaba ɗayanku. Ya ce amin sannan ya miƙe ya fice da sauri. Ta bi shi da kallo a fili ta furta akwai matsala, ya kamu da yawa. Ni da na fi son ya samu wadda ta fi son sa dole in yi wani abu. Ya dubi Malam Bala ya ce in ka isa gurin mai lemo na ɓawo za ka karɓo. Da suka isa ya rasa na nawa ya kamata ya siya. Ya ce Malam Bala ga 5,000 su yi kashi biyu. Da aka kawo ya ga da yawa ya ce Malam Bala ka ɗauki kashi ɗaya. Sai da suka gota lungun sannan ya sauka. Ya ce ka je zan kira ka nan da awa 2. Ya taka ledoji biyu a hannunsa ya dawo ya shiga lungu. Jafar ya shigo da ledoji suna rinjayarsa. Ya ce Umma wai gashi in ji wani mutum wai ya ce yayi baby ta je. Ciki na ya juya da sauri na ɗauki buta zan shiga banɗaki. Umma ta ce ke dakata lafiyarki da tun ɗazu kuna zaune sai da ya zo zaki tarki shiga banɗaki. Na ce wallahi Jafar yana faɗa sai na ji cikina ya juya. Na shige da sauri. Ina jiyo Jamila tana tsaki tana mitar. Yanzu da wari zaki gunsa. Na fito na sake shafa turare sannan na fita na samu har Jamila ta shimfiɗa masa tabarma ta ajiye masa ruwan fiya wata. Cikin girmamawa na gaida shi, Na kuma tambayi Hajiya da yara. Ya ce tana gaida ni kuma duk suna lafiya. Na ce shine har da wata ɗawainiya haka? Ni fa kar ka matsa kanka a irin wannan yanayin, ba sai ka yi min wata ɗawainiya ba. Ya ce kar ki damu, ina da halin yin hakan ne. Yanzu ki bani labarin soyayyata. Na ƙosa mu soma musayar ta ni da ke, domin har na soma zama wawa ina kasa jure tunaninki. Tun sauraro, za mu dakata na sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.